Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, a shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jarida a masu waɗanda ludayinsu yake kan ɗau da waɗanda suka yi aikin da kuma waɗanda suke da alaƙa da aikin, domin jin tarihinsu da kuma yadda suke gudanar da ayyukansu, har ma da ƙalubalen da suka fuskanta a cikin rayuwarsu, musamman ta ɓangaren aiki. A ɓangare guda kuma shiri ne wanda yake ankarar da 'yan jarida masu tasowa har ma da waɗanda suke ciki ta yadda za su inganta ayyukansu tare da ƙarfafa wato aikin domin a dinga gudanar da shi cikin tsari kamar yadda dokar aikin ta tanada. A wannan rana muna tare da guda cikin manyan editoci, sannan kuma manyan 'yan jarida waɗanda suka yi gwagwarmaya a wurare daban-daban, musamman a jihar Kano da kuma wato yanar gizo ko gizagizan sadarwa a wannan lokaci. Muna tare da Abbas Yusha'u Yusuf, guda cikin ma'aikata a gidan rediyo, sannan kuma wato a yanzu babban edita na jaridar yanar gizo ta harshen Turanci da Hausa, wato Nigerian Tracker, ko kuma a ce Tarakar Hausa.
Na'am.
Za ka mana bayanin yadda abin yake.
Gaskiya ne, insha Allah.
To a wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, yau kun ga wane ne Abbas Yusha'u Yusuf, kuna jin sa a kafar yada labarai ta rediyo, musamman ɓangaren labarai. A wannan lokaci wato shirin yakan so a bayar da tarihin rayuwa ko da a taƙaice ne, domin a ƙara tabbatar da wane ne Abbas Yusha'u Yusuf.
To Malam Abubakar, Allah saka da alheri, musamman ma wannan shiri da ka ƙirƙiro, gaskiya shiri ne da yake ƙawatar da al'umma da dama. Mun ji yadda suke magana, suke son su ji shirin domin yana zaburar da mutane su gane kuskuren su, su sha'awar aikin.
Na'am.
To amma dai ka in shiga gurin da ba a tambaye ni ba. Ni dai mutumin jihar Kano ne, an haife ni a nan jihar Kano kusan shekaru fiye da 40 da suka wuce, a nan unguwar Brigade, a gidan kakana Malam Yusuf Liman Dan Madanho, nan wajen wani layi da kusan da ko bayan Jagula ne.
Na'am.
To ana aka haife ni a gidan kakana, taso ni ne ɗa na uku daga 'ya'yan mahaifina.
Na'am.
To amma daga nan mun tashi daga wannan unguwa a shekarar 1987, muna koma nan wajejen Giginyu. To mun ɗan zazzaga dai, yanzu dai har dai aka kawo zuwa yanzu.
Na'am.
Na halarci makarantar firamare ta Giginyu daga shekarar 1989 zuwa 95, sai kuma na je ƙaramin makarantar sakandare ta Stadium da ke nan Sabon Gari.
Na'am.
Daga nan kuma na je kwalejin koyon kimiyya ta jihar Kano, wato Kano Science College da ke kusa da ƙofar Nasarawa.
Na'am.
Daga nan kuma sai na halarci kwalejin share fagen shiga jami'a, wato CAS. A nan na IJMB. To amma kafin nan, ka san mu al'ummar musulmi, iyaye za su saka ka a makarantar islamiyya ta Qur'ani ka je ka yi abin da To akwai wata makaranta tana nan da ke kan titin Lamido Crescent, ana ce mata Madrasa ta Ibadallahi Littafizul Qur'an, gidan marigayi Sani Babura.
Na makarantar allo. Na'am.
To a nan muka yi sarauka Alqur'ani a shekarar 2001. Marigayi mai martaba sarkin Kano, Allah ji kansa, Alhaji Ado Bayero, shi ya zo ya halarci saukar ya ba mu certificate.
Allah sarki.
Sannan kuma na halarci makarantar islamiyya ta dare ta Sheikh Aminuddin Abubakar da ke unguwar Da'awa, number 483 Suleiman Crescent.
Na'am.
Na halarci ta yamma a nan ma, na halarci kuma ta dare. To har aka kawo yanzu, da kuma ɗan karatuka da muke zuwa gurin malamai suna ɗan koya mana da sauransu.
Na'am.
Sannan na ɗan ɗaɗɗana koyarwa, na koyar da makarantar Da'awa Sakandare, inda na koyar da ɓangaren mata da maza a shekarar 2005 zuwa 2006 har aka kawo yanzu. Sannan na halarci jami'ar Bayero.
Na'am.
Na yi karatun digiri na koyon harkar labarai, wato mass communication. Mun gama a shekarar 2008, muka tafi bautar ƙasa shekarar 2009.
Na'am.
Na je jihar Anambra, aka tura ni ma'aikatar labarai. Daga nan na dawo gida. Dawowa ta gida kuma sai na je kamfanin jaridar Daily Trust. A nan na fara koyar yadda ake rubuta labarai.
Na'am.
Sannan daga nan kuma a shekarar 2011 watan Agusta na je gidan rediyon Rahama. A wannan gidan rediyon Rahama ne muna nan an kafa gidan rediyon, sai sashen labarai suka Tura ni ne wakilin gidan gwamnatin jihar Kano na farko a wannan gidan rediyo daga watan Janairun shekarar 2012 har zuwa watan Afrilu. Sai kuma na sake canza shekarar aiki, na koma gidan rediyon Freedom daga 8 ga watan Mayu na shekarar 2012 zuwa ranar 30 ga watan Yuni na shekarar 2020. To shi ma gidan rediyon Freedom wata na 5 a wannan gidan rediyo ina sashen labarai, duk da cewa ni ma'aikacin sashen labarai ne. Sai aka kuma canja min postin, aka tura ni gidan fadar gwamnatin jihar Kano da riƙa tura musu labarai a tsawon shekara 5 daga 2012 Oktoba har zuwa Oktoba 2017. To a nan na abin nan. To daga nan kuma, kamar yadda nake gaya maka, shi aikin nan na daɗe ina sha'awarsa. Dan tun ina firamare ina jin kafa yaɗa labaran sashen Hausa na Rediyo Najeriya Kaduna. To ni tun a nan lokaci aikin jarida ya shiga raina, nake son in yi shi, kuma Allah ya zo ya tabbatar mun da shi har na kai matsayin mai tace labarai a gidan rediyo Freedom, ana ce masa edita. To yanzu kuma ina tafiyar da wata jarida kamar yadda ka faɗa a gabatarwa ta yanar gizo, wato jaridar Nigerian Tracker. Muna ba da labarai iri-iri, sannan kuma muna ɗauko tarihe-tarihen Najeriya da jihar Kano, muna sanarwa da al'umma a ita wannan jarida. To a taƙaice dai wannan shine tarihi na.
Na'am, muna godiya. Kamar yadda ka faɗa cewar aikin jarida dama abu ne da kake sha'awa tuntuni.
Na'am.
To a lokacin da kake sha'awar aikin jarida, kowa yana ganin wato aikin jaridan yana da ɓangare daban-daban.
Na'am.
Musamman a ɓangaren karanta labarai, tace labarai, ɗauko rahoto da wasu abubuwa da yawa, har gabatar da shirye-shirye, ga ma ɓangaren tarihi da jaridar Nigerian Tracker take yi.
Ne. Na'am. Na'am.
Wane ɓangare ka fi ƙarfafawa tare da burin zama lokacin da kana sha'awar aikin?
Ai kamar yadda ka faɗa, ba abin da na fi sha'awa dama sama da kusan rediyo, domin kamar yadda na gaya maka, a shekarun 1990 babu gidan rediyo da ya ƙarfafa ni, saboda iyaye a lokacin zaka ga suna da rediyo a gida. Wannan rediyo ana yawan kama shi wannan babbar tasha da marigayi Sardaunan Sokoto ya buɗe, wato a 1962, wato sashen Hausa Rediyo Najeriya Kaduna. Ita wannan kafa yaɗa labarai in ka kula a lokacin, abin da Bature ke kira content, yadda suke ɗaukar shirye-shiryensu, abin da ya shafi labarai, abin da ya shafi shirye-shirye, shirye-shiryen da ya shafi addini, shirye-shiryen labarai, za ga ana yin abin ne da gwargwadon ƙwarewa. To wannan abin ya ja min hankali, saboda za ka ga ma'aikatan nasu suna yin abin yadda ya kamata. Ko saurara kai a matsayinka na yaro ko matashi, za ka san cewa wannan abin ba abu ne na wasa ba, kuma ana yin abin yadda ya kamata. To wannan abin ya ɗauka min hankali game yadda suke gabatar da shirye-shiryen. To wannan yana cikin abu na gaba-gaba da ya saka haka. To sai na ji cewa ina sha'awar wannan aikin, idan dai har Allah ya tabbatar min da burina, to ina so in ji ni nima wannan aikin na zo na gabatar da shi.
To, lokacin da ka shiga cikin wannan aiki, ya kasance shi?
Yawwa, farko da yadda nake zatansa bayan mun gama jami'a ba hakan na ɗauke shi ba. Ni da na ga ina son aikin jarida, zan ji an yi labarai a rediyo, an gabatar da duk abin da ya kamata, ko kuma in jarida ce an rubuta labarai, sai na ɗauka abu ne mai sauƙi. To amma da na shigo fagen, sai na ga ashe 'yan jarida mutane ne waɗanda ba sa son jikinsu, in dai aikin za a yi ba. Ba sa son jikinsu, ba sa da ƙiwuya, ko ba su da kasala. Sai na ga labari ɗaya idan edita ya baka ka je ka ɗauko wannan labari, to in baka yi sa'a ba, in ba ka wuni kana yin sakan ka samar da shi, to sai ka kwana ɗaya, wani kwana biyu. Sai na ga abin dai abu ne na jajircewa. To da na shigo filin sai na ga to wannan fa abin yana buƙatar jajircewa. To saboda haka duk ma ƙiwuyar da nake da ita da wani abu da ya shafi kasala, sai na ajiye shi. Idan aka bani aiki, Allah Allah nake wannan aikin na gaya zan yi shi, na zo na kawo wa na gaba da ni wanda ake kira edita ya duba, ya yi gyare-gyare da abin da ya gyara, da abin da ya ci gyara, da abin da ya saki. Idan ya bani sai in duba. Wasu daga cikin editocin kuma dama za su gaya maka, za su ce maka to idan muka baka aiki ka je kai ka dawo, to gyaran da aka maka ba wai kawai ya tafi ba ne, a'a, sai ka duba shi nan gaba idan za ka yi labarin sai ka ɗabbaka gyaran. To a haka dai aka yi ta tafiya har aka zo wannan ƙadami.
To, a sha'anin aikin jarida abu ne wanda wato za ka dinga samun abubuwa da yawa a cikinsa.
Na'am.
Musamman a aiki ne wanda za ka ga akwai ba mamaki hatsari wasu lokutan.
Na'am.
Wasu lokutan kila ka yi ba lallai ka yi wa wani ya ji daɗin abin da kai ba.
Na'am.
Kila wani ya ga kamar ko ka yi wani abu nasa da gangan a sha'anin aiki.
Na'am.
Yana daga cikin ƙalubale da 'yan jarida suke fuskanta.
Na'am.
A sha'anin aikin ga tsawon lokacin da ka shafe kana yi fiye da 10.
Na'am.
Wani abu ne wanda kai ƙila ko ka shiga hatsari ko kuma ka shiga makamancin irin wannan da ba za ka da za ka iya faɗa wa masu kallo har su iya ɗaukar darasi ko kuma ka bayyana musu abin da ya faru da kai makamancin haka?
Na'am. Wato Malam Abubakar, abubuwan suna da yawa.
Eh.
Na gagga abubuwa iri-iri tun na fara aiki, wannan aiki na jarida. Matakai-matakai ne.
Na'am.
Zan iya gaya maka guda biyu zuwa uku.
Na'am.
Akwai wani lokaci da ina yi rubutu a ita jaridar Daily Trust, suna da wata jarida da suke a Kano kafin su daina ta.
Na'am.
Ana ce mata Kano Chronicle.
Eh.
To ita wannan Kano Chronicle tana kawo labaran cikin jihar Kano ne. To wata rana akwai wani yanki da nake zaune, akwai wani kwarto da ya damu mutane.
Eh.
Shi da zafi yake shiga gidajen matan aure yake kai musu hari.
To.
To sai wata ran dubinsa ta cika. To da dubinsa ta cika, sai 'yan unguwa suka same shi suka ɗaure shi a jikin falwaya mai ƙarfi. Su al'ummar gari ma irin dukan da suka masa sun ɗauka ma ya mutu.
Eh.
Sai na kira babban photographer na jaridar, yana nan jajirtacce ne, dan a nan haka ba a taɓa yin photographer irinsa ba. Ya zo ya ɗau hotonsa, muka rubuta labari ya fito.
Na'am.
To daga lokacin da na yi wannan labarin ya jawo gyara shi labarin.
Eh.
Kusan wannan bawan Allah mutanen garin ga wannan gari suka sarara. Bayan sun sarara da wannan abu, sannan kuma sai daga baya sai aka zo aka ɗan riƙa mun 'yan barazana haka.
Na'am.
Da akwai wani da ya taɓa haɗuwa da ni, to kai wannan baka shiga haƙƙinsa na ɗan adam ba. Bayan kuma ya manta shi ya daɗe yana shiga haƙƙin da ya fi haka.
Al'umma.
Wanda kuma yake min barazanan ma abin takaici ma babba ne a al'umma da waye. To haka dai ina yi tattauna da wannan tattauna, wasu suka ji labari suka ce to ai idan har yi wannan yana maka barazana to mu ma za mu yi maganin sa. To dai aka rufe dai magana ta zo ta wuce. Wasu kira ni a waya da niyyar tsokana da amin wannan akan wannan bayani.
Na'am.
To haka ana nan ana nan akwai na zo na zama wakilin gidan gwamnatin jihar Kano zamanin gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso.
Na'am.
Akwai labarai da dama da kai a matsayinka na ɗan jarida za ka yi su ne fa dan Allah. To amma idan kai wannan labari dan Allah, sai na kusa da mukarraban gwamnati sai su riƙa jujjuya abin.
Na'am.
Cikin abokan aikin ka ma za ka samu masu ci maka dunduniya na cewa ai wane ga manufar da yake, bayan kai a zuciyarka tsakani da Allah kai. Ba zan manta ba, akwai wani lokaci da muna wakilan gidan gwamnati da mu da abokan aiki. To ka san wani abin shugabanni ba wai laifinsu ba ne, na kusa da su ba sa sanar da su abubuwa. To akwai mota da 'yan jarida muke shiga, muke fita aiki.
Na'am.
Ita wannan mota tayoyinta sun mutu. Yadda ake tafiya ake gudu, komai na iya faru. Yau da gobe mun yi magana, mun yi magana a canja wannan abu na saboda rayuwar mu ce take hatsari. Sai aka ki. Shikenan wata rana sai da mu da abokan aikin mu wasu mu sai muka ce to yau fitan nan fa gaskiya wasu su ji, amma mu dai gaskiya wannan fitar ba ta yi mana ba. Aka fita aka je aka dawo. Ana dawowa Allah ne kawai kiyaye, direban baya gudu. Aka sai taya ta fashe. Wannan taya tana fashewa, abokan aiki suka zo suka bani detail da duk abin da ya faru. Na ɗau labari na rubuta na tura wa kafa yaɗa labaran da nake yi.
Motar 'yan jarida ta kuma gidan gwamnati.
Mota 'yan jarida kuma ta gidan gwamnati. To ai ina tabbatar maka daga yin wannan labarin zuwa kwana ɗaya biyu gaba ɗaya tayoyin mota aka canza su. Saboda menene? Ba wai kayi abin ne don a'a an yi a gyara, to amma baka kawo gyaran ba sai da kaɗan yi bayani a kafa yaɗa labarai. To su kuma mutane wani lokacin ba sa son wannan. To amma kuma rayuwar wajen mutum 20 zuwa 30 ce take cikin haɗari.
Take cikin hatsari.
To sai aka zo aka gyara wannan abubuwa. To sai kuma wani babban ƙalubale wanda shi ma har yanzu abin in na tuna shi yana ɗan damuna, amma ina tunawa a tsari ne na Allah. Muna gidan gwamnati muka tafiya da tsohon gwamnan jihar Kano wanda ya sauka kusan sati ɗaya da ya wuce. Sai muka tafi garin Jos daga Abuja, sai 'yan fashi suka tara hanya suna fashi, sai na rubuta labari a kai. To abin da ya faru ya faru, ba irin maganganun da ba a kai ba, ni na san dai abin na an yi shi. To sai aka zo aka ce ai shi wannan labari ma ƙarya ne ma. Gwamnati ta ƙaryata labarin, 'yan kanzaginta a cikin abokan 'yan jarida wasu ma duk suka goyi bayan abin. Haka aka gwamnatin jihar Kano ta lokacin ta sanar cewa lallai sai na bar gidan gwamnati.
To ranar da zan bar gidan gwamnatin, abin da ya ban mamaki shine wasu sun sani ma, amma su gaya mun cewa ga fa halin da ake ciki. Sai da naje sai aka kira ni daga ofis, wani babban edita na, Allah ya kara mai lafiya, Abdulatif Jos, ya kira ni ta waya ya ce, "Kana ina?" Na ce, "Ina guri kaza." Ya ce, "To sauri ka fito ka baro gidan nan." Na fita na je, sai yake gaya min, ai ga fa abin da ya faru a gidan gwamnati na bashi. Na ce, "To babu komai, haka Allah yi," da sauransu. To sannan abin da zai baka mamaki shine gwamnati ita ma sai ta propaganda, ta ce ai wannan labarin ba haka ba ne, bayan kuma haka ne, kuma an yi, kuma har yanzu bana nadama yin wannan labari, kuma ba zan ƙara yin nadama wannan labari ba, saboda abin da ya faru ya faru, kuma na ɗau alƙalami na na rubuta, kuma abin ya riga ya zo ya tabbata. Bayan 'yan shekaru ma sai muka samu labari an sake yin irin wannan din a wajen jihar Zamfara, hanyar Zamfara. Tawagar gwamnan ta taho, an tare, an yi. Sai irin jaridun nan ne da suka zo na online, a lokacin ba jaridun online din ba yawa, sai da kafafen labarin sun yi labarin, amma su dai wakilan dai da ke gidan gwamnatin kusan gaskiya kasawa suka yi. Labarin da aka yi, aka ce Eh to ai dama ita yan jarida wani lokacin idan zai faɗi gaskiya, manyan da suka yi aikin sun gaya mana cewa gaskiya ba a cika so ba, saboda wani abun fa gaskiya ne, ba gaskiya ba ne, amma su shugabanni wasu ba su cika san a fito da wannan gaskiyar a faɗa ba.
To me yake kawo haka?
Wani kuma zai ɗauke kai abun ya mai ciwo da waye. To ko wannan labari ma da muka taɓa yi na tayan nan ma, ita ma ai haka aka yi, wasu ba su ji daɗi ba. Akwai wanda ya zo gaya min ya ce ai akwai wasu manya da labarin nan bai musu daɗi ba. Na ce, to ai abin nan an riga an yi shi kuma ya riga ya faru. To wannan yana jawowa ne saboda menene? Saboda yadda tsarin shugabanci yake a ƙasar, abu ne an ƙi a gyara shi. To kuma idan ka faɗa sai abin kuma ya zo ya zama abin nan, ya zo ya zama matsala, musamman ga shi su shugabanni suna ganin kamar an ci mutuncinsu ne, amma ni ina ganin irin wannan labarin ba cin mutunci ba ne, ai kamar ma ka fito da wani abu ne domin a gyara. Kuma shi ɗan jarida, Malam Abubakar, kamar yadda ka faɗa, kamar wannan jarida taka ta Matashiya, abubuwa nawa ta yi wanda dalilin da ya ka je ka ɗauko labarin ka saka ya kawo gyara. Ladan ka yana gurin Allah ne, ba yana gurin wani ba. To in har ɗan jarida zai ɗauka cewa zai yi abin da zai samu lada ne a gurin Allah, to ya yi shi ba tare da ya wata nufaƙa ta ka ci mutuncin wani ba. A wannan tsarkake zuciyar, ka tsarkake zuciya, ka yi abin da ya kamata, shi ake so. Amma ka yi ne wai dan nufin ka musguna wani ko dan ka ci mutuncin wani, wannan ka ajiye shi. Amma ka yi abin da tsarkakakkiyar zuciya, ba abin da ya faka.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo, wanda muke tattauna da Abbas Yushau Yusuf, a guda cikin 'yan jarida a jihar Kano, wanda kuma shine mamallakin jaridar wato Nigerian Tracker ko kuma jaridar Hausa ta intanet wato Turakar Hausa. Muna tattauna da shi akan rayuwarsa da kuma rayuwar aikin da ya gabatar har ma da ƙalubalen da ya fuskanta. Za mu karɓi saƙo, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon, barkanmu da dawowa. To mun ji irin ƙalubale da ka fuskanta a sha'anin aiki.
Na'am.
Duk da akwai abubuwa da yawa, wannan kawai wasu ne aka ɗan zaƙulo Domin bayyana su.
Eh, na'am. Na'am.
Yaya rayuwar aiki a halin yanzu, kasancewar kana cikin aikin kuma ana mu'amala da abokanan aiki, ana kuma mu'amala da al'umma wajen kawo wa al'ummar abubuwan da suke faruwa? Yaya rayuwar aikin take a halin yanzu?
Yawwa, ita dai rayuwar aikin jarida a yanzu Malam Abubakar, akwai ci gaba, akwai kuma ƙalubale.
Mm. Na'am.
Yanzu zuwan nan na abin da ake kira new media, kafafen yaɗa labarai na zamani, yana sawa aikin ƙalubale.
Mm. Mm.
Ƙalubalen da yake fuskanta a aikin shine akwai wannan barazana ta labaran ƙarya.
Na'am.
Labaran ƙarya wanda mutum bai samu horo ba, wanda kowa a gari ɗan social media ne, wanda ake nufi mutum zai buɗe Facebook page, wani kawai zai ke saka nishaɗansa ne a ciki, amma wani zai ɗauko labari ne ba shi da ƙwarewa ya saka labarin, kuma za ka ga gaskiya ne wani, amma saboda rashin ƙwarewa ne da za a saka, bai kamata a ce baka ka yarda da labarin ba.
Mm. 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 Mm.
To su kuma waɗannan mutane da suke kan abin da bature ke kira cyber space, sarari na social media, kafa sada zumunta, sun fi 'yan jaridu masu aiki da ni da kai da sauran jama'a sun fi mu yawa.
Mm. Mm. Mm.
To saboda haka sukan fitar da labarai iri-iri. To amma a tsarin yadda aikin yake, gaskiya sai kamata ya ce sai kai da kake aikin a aikace ka ba da labarin sannan za a yadda.
Mm.
To abin da ake so shine wanda suke kan aikin idan sun ga irin wannan, duk da cewa aiki ne da yake buƙatar kayan aiki, yake buƙatar wato abin da bature ke kira resources, kayan aiki, abin da zaka tallafa aikin, to sai ka je ka bincika, sai ka mayar da abin labari da ya tabbata a gaskiya.
Mm. Mm. Kamar dai yadda ake faɗa cewar labari baya tabbata labari har sai an kawo shi ta kafar yaɗa labarai.
Eh, ta kafa yaɗa labarai.
Mm.
Yawwa, abin da Balarabe yake cewa sai ka samu wato tantagaryar wato channel, wato wani bututu da shi labarin zai fito, ya fito daga wani, ya fito daga wani.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Yanzu misali kamar duk labarin da mujallar Matashiya take yi, a in ka kula dama shi wanda yake labari na bidiyo dama ba zai labarin ƙarya ba a ƙa'ida, saboda ai akwai abu da ake kira fact check.
Mm. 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 Mm.
Bidiyon nan za a ganta tana motsi kuma gurin ya je shi. Duk masu irin wannan binciken da ake koyarwa a guraren abin nan za su bincika wannan fa bidiyon fa gaskiya ne fa, sai dai kawai a abin nan.
Mm. Mm. Mm.
To kaga ana buƙatar wannan.
Na'am.
To kuma abu ne da yake buƙatar wato kayan aiki, wato ɗan gaba yaɗa labarai abu ne wanda yake buƙatar kuɗi, shine abin da ke nufi kayan aiki.
Mm. Mm. Na'am.
To idan baka da madafar da zaka samu kuɗin, to shi ma kuma wani abu ne.
Mm.
To sannan kuma kafafen yaɗa labaran suna ƙara yawa, wannan ƙara yawan tasu ƙimar kuma tana tafiya.
Eh. Mm.
Abin da yasa ƙimar take tafiya shine kafafen yaɗa labarai a yanzu suna ɗaukar al'umma aiki tun ma darajar naira tana da daraja, amma ba sa abin da ya kamata na haƙƙin da suke.
Mm. Mm.
Kaga akwai irin aiki da ake yi ake kira ana ba da hazard allowance, wato allowance na wani balahira da zai iya zuwa.
Mm.
To wasu kafafen yaɗa labaran duk ba sa iya yin wannan.
Mm. Mm.
Idan ka ji abin da suke bayarwa za ka yi takaici. Inda ya bambanta kenan da kafafen yaɗa labaran ƙasashen waje.
Na'am.
Su kafafen yaɗa labaran ƙasashen waje idan suka ɗauke ka aiki, za ka ga duk wani abu na tanadin rayuwarka, har inshorar iyalanka da albashi ingantacce da ya haɗa da allowance na sufuri, na zuwa ofis, na zaman ofis, na aiki, abin nan duk za ga an tattara maka.
Mm. Mm.
Aƙalla in dai kana rayuwa daidai da yadda kake, wannan abin zai faru. To amma yanzu kafafen yaɗa labarai, wani abin takaici ma, akwai wani abu da ake kira volunteer.
Mm. Mm.
Wannan abu ba muna yin wanki muna kwashe kanmu zani ba ne, muna faɗan gaskiya ne.
Mm.
Za ka ga haka tana faruwa a yanzu. Ka ga mutum saboda kawai an ga yana son aikin, tunda ka san kamar aiki ne wanda yake na nishaɗi ne.
Mm. Eh.
Aikin jarida idan ya shiga jikinka yana da farin jini kuma yana da daɗi.
Ai yana da farin jini. Mm.
Za ka yi mu'amala da mutane iri-iri wanda baka isa ma ka yi mu'amala da shi ba za ka yi saboda wannan ƙarfi na sadarwa da kake da shi.
Mm.
To wannan abin yakan sa kafafen yaɗa labarai da dama yanzu ana ta kafa su babu ƙwararren albashi, babu wani abu da ake kira suke yi da bature ke kira feasibility study.
Mm.
Shi feasibility study, yadda malaman jarida suka gaya mana, shine kafin ka kafa kafar yaɗa labarai ana buƙatar ka zo ka yi ɗauko ƙwararru su gaya maka ma'aikata nawa za ka ɗauka, ma'aikatan albashinsu na shekara nawa ne zai riƙe kafar yaɗa labaran kafin ka fara dawo da kuɗin ta hanyar tallace-tallace.
Mm.
To yanzu babban ƙalubalen da ake fuskanta kenan. To sannan kuma jarida yanzu kuma ta koma kan waya.
Mm.
Wannan komawar jarida kan waya ɗin, dole 'yan jaridu da na yanzu da na da dole sai sun matsa gaba. Bature abin da ya kira adjustment, sai sun yi adjusting na su daidai da zamani.
Mm.
Duk wani abu na zamani da jarida ta zo da shi a new media, to sai ka yi.
Mm.
Za sababbin waya yanzu wannan tsarin aikin jarida namu ana yin sa ma ta waya, ana yin sa ta social media.
Mm. Mm.
Babu wata kafa yaɗa labarai da a duniya za ta zauna duk wani Saƙo da zai isa ta social media ɗin nan ba ta yi shi ba, wanda al'umma ake yi, inda yanzu al'umma kuma nan suka raja'a.
Tunda dai al'umma ake yi kuma ga inda al'umma suke.
Kusan yanzu jama'a suna yawan rayuwa da wayoyinsu ma suke bacci.
Mm. Mm.
To irin wannan shi ma wani sabon ƙalubale ne aikin jarida. Sannan abin da na gaya maka ɗazu, rashin ƙwararren kayan aiki da albashi.
Na'am.
To wannan abun babban abu ne. Za a ga duk sauran ayyuka ko a gwamnatin tarayya za a ga ma'aikatanta wayanda albashinsu ya fi baya baya albashin ma'aikatan kafafen yaɗa labaranta ne.
Mm. Na'am. Mm.
Amma idan mutum yana aiki a wata ma'aikata mai gwaɓi-gwaɓi, sai ka ga albashinsa ya ninninka albashin ɗan jaridar gwamnati. Haka 'yan jaridun gwamnatin jiha, to haka kuma jaridun mamu na masu zaman kansu kamar kafafen yaɗa labarai na rediyo na masu zaman kansu, musamman ma mu ba da misali inda muka fi wayo nan jihar Kano.
Mm. Mm.
Kaga su ma akwai wannan matsalolin. Kafafen yaɗa labarai wanda ba na gwamnati ba, su ma kaɗan ne daga ciki suke ba wa ma'aikatansu albashi ƙwararru da sauransu. To shi isa dole ɗan jaridar Najeriya wannan rashin albashi mai kyau dole wajen faɗar gaskiya zai samu matsala.
Mm.
In dai ba mutum jajircewa ya bai sadaukar da rayuwarsa, to kuma rayuwar nan tana da daɗi.
Mm.
Ba kowa ne yake so yau a ce an kai mai hari ba, kuma ana kai harin.
Mm.
Ko 'yan jaridu da dama sun fuskanci irin wannan abubuwan a gurin jami'an tsaro, a gurin mutanen gari wanda ba san wannan abun ba. Kwanaki akwai wani ɗan jarida da ke kafa ta labarai sabuwa a nan Kano da take tashe Premier Radio, sai da 'yan mutanen mu suka ta yayata abin da aka masa sannan aka kira aka ba da haƙuri.
Mm.
Akwai irin wannan cases ɗin da dama. Akwai 'yan jaridu a Express Radio nan da jama'a sun kai musu hari ko jami'an tsaro ko waye da sauransu. To irin wannan ƙalubalen babban aikin da ke gaban ɗan jarida dama kenan wannan abu. To amma kuma akwai wani tsari da ya kamata kafafen yaɗa labarai su ɗauko shi, wanda shi ma yanzu duk kusan an daina.
Mm. Na'am. Mm. Wanne ne?
Abin da ake kira horarwa.
Mm.
Sun rage kai horarwa kuma suna da kuɗin.
Mm.
Kafafen yaɗa labarai da dama a jihar nan da wasu gurare suna da kayan, suna da kuɗin da za su ɗau ma'aikatansu a shekara, su ɗau nauyinsu su je a musu horo ƙwararru waɗanda suka daɗe cewa ga yadda za ku kare kanku wajen neman aiki. Kamar a zo a sa kai shugaban mujallar Matashiya ku zo ce to ni a experience ina ga yadda za ku ɗauko labarai ba tare da an kai muku hari ba. Ga dabaru, akwai dabaru iri-iri wanda ba tare da an sani ba.
Mm.
An taɓa ba mu wani labari, akwai lokacin da wannan babban ɗan jarida na jihar Kano yana tashe yana wani shirya Alkawari Kaya Ne.
Mm.
Aka ce aka yi wani taro a nan jihar Kano da gwamna da waye, kawai sai aka ji jawabin a rediyo, ba wanda ya san yadda aka yi aka ɗau jawabin. To ana yin irin wannan tsari na abin da ake kira investigative reporting. Kwanaki akwai wata 'yar jaridar BBC da ta je ta samu wani malami a nan wata jami'a a Lagos ko a Lagos ne, saboda shi kawai babban matsalarsa neman abin da yake yi babu kyau.
Mm. Mm.
Sai ta fita a matsayin ta tafi neman admission, har ta kai ta tabbatar da abin da ake zargin yana yi, aka ɗauke shi a bidiyo aka yaɗa a duniya. To irin wannan abubuwan na ƙwarewa aiki da waye. Akwai wani babban ɗan jarida da ake ce masa Armayau, a ƙasar Ghana yake.
Mm. Mm.
Shi wannan ɗan jarida ya riga ya sadaukar da rayuwarsa, amma kuma yana yin abin ne ya ƙwarewa.
Mm.
Saboda dole akwai wani sanannen malamin jarida da ya mutu a shekarar ko 2016 ne, ana ce masa Mr.
Na'am.
Dennis Mackwell.
Mm.
Shi Dennis Mackwell abin da yake faɗa cewa shi ɗan jarida maƙi ne kuma aboki ne. Yayi labari ya daɗaɗa wasu, yayi labari ya sa wasu su farin ciki.
Ya baƙanta wa wasu.
To wanda ran ka bakanta wani, to shi fa zaka dawo ka faranta masa. To a irin wannan ne ana haka ana haka, shi wannan ya ga cewa tsarin shari'ar ƙasar Ghana ya riga ya lalace. Ya samu labari cewa kawai shari'a a Ghana a zamanin da suke nan kawai sai da ita ake yi.
Mm.
Kawai sai ya koma ya zama ɗan jarida mai binciken kwakwaf.
Mm. Na'am.
Ya je ya shiga, suka je suka ga duk abin da ake yi suka ɗauka, ya zo ya saki labari.
Mm.
Ai ko sai aka rikice. Kan ka ce mai wannan ya gyara tsarin shari'a na ƙasar Ghana a dalilin wannan.
Mm. A dalilin labarinsa.
To kafafen yaɗa labarai suna buƙatar horo, saboda abin da ƙwararru suke faɗa ya kamata ka rayu ka ba da labari, kada a ba da labarinka.
Na'am. Mm. Mm. In aka ba da labarinka kuma lamari ya lalace.
Eh, yawwa, lamarin zai ƙare, aikin ba zai ƙare ba da sauransu.
Mm.
Ko lokacin nan da ne wannan labarin na gidan gwamnati da nake baka labari, ai daga baya akwai ƙwararru da suka gaya min suka cewa ai labarin da kai ka yi ganganci ma Allah ya sa ya ce shugabannin nan ɓangare na Najeriya suna da imani.
Mm.
Wani babban mai gidan mu a gidan rediyo na aiki, za mu ce mu kaka jikokinsa ne a abin da ya ce inda can ne wallahi tallahi a wasu daji za su shiga da kai su harbe ka.
Mm.
Yake ban labari.
Shikenan.
Eh, ya ce ba abin da za a yi. Ya ce amma nan da ɓarɓashin imani a gare suka rabu da kai, kan ma fito daga cikin suka taho gida.
Mm. Mm.
Ya ce to irin wannan wasu abubuwan muna gaya wa 'yan jarida su riƙa taka tsantsan. A yi aiki tsakani da Allah, amma kuma a riƙa taka tsantsan wajen ya ake ɗauko aiki, domin ba tsoro ba ne ai.
Mm.
A'a, Domin rayuwarka.
Kuma yadda aikin dai zai fita.
Yadda aikin kuma zai fita.
Saboda in ba kai ba ma labarin.
In ba kai ba za a taɓa bada labarin ba. Kamar yanzu marigayi Eneche, wakilin gidan talabijin na Channels, abin da ya same shi a shekarar 2020, 2012, ranar 20 ga watan Janairu, nan da aka fara kawo harin ta da ƙayar baya a jihar Kano. Lokacin da je aiki gidan gwamnati, jama'a suke ta ba mu labarin irin yadda abin ya faru. Akwai wanda suka cewa kai ya je, ce a shi sai ya je. Ya je aka ce yadda ya abin babu da daɗi. Aka ce mai wannan sai gawarsa aka samu a gurin, an harbe shi. Irin wannan. To kaga bai rayu ya ba da labari ba. Kamata a ce ya rayu ya ba da labarin.
Ya ba da labarin abin da ya faru.
To ka gani, saboda zafafa abu ne. To haka irin abubuwan da suka riƙa faruwa kenan. To amma kafafen yaɗa labarai sun rage tura gaskiya ma'aikata horo. To wannan horo din ya kamata. Akwai gidan rediyo da na zauna a nan Kano, babban gidan rediyo ne, wanda sanda muka je gidan rediyon, ma'aikatan sun ba mu labarin yadda gidan rediyon yake kai ma'aikata babbar makarantar horarwa ta FRCN da ke Lagos. Ko ita ma makarantar ma yanzu tana nan. Yawancin ƙwararrun 'yan jaridu akwai wanda ba su ma je jami'a ba, a nan suka ƙware da rubuta labari, da yadda ake labari, da yadda ake gabatar da labari, da abubuwa iri-iri. Akwai talabishin college a Jos, wanda ko tana nan ko ita ma an watsar da ita yanzu yadda yanayi yake, wanda irin wannan aikin naku na talabijin duk nan ake zuwa a samu ƙwarewa.
A samu ƙwarewa.
Akwai wanda muka zauna da shi, muka yi makaranta da shi, ce mana ya je can, a nan ya koyi wannan aikin na kyamara. Digiri ma ake a gurin a harkar talabijin kawai. Ya za a farfaɗo wannan? Ba wani aiki ba ne, aikin shugabanninmu ne NUJ da NUJ da ƙungiyoyin jaridu na kafafen sada zumunta, duk abin da ya kamata su kenan, Malam Abubakar.
To a yanzu akwai wato mu ɗan koma baya kaɗan daga cikin ƙalubalen da aikin yake fuskanta a bayanin da kai yadda kake fuskanta aikin a yanzu.
Eh.
Aikin yana cikin barazana, musamman yadda kowa yake da dama ko kuma da hurumi da kafofin sadarwar zamani, wanda wannan yana da matuƙar tasiri a kafofin yaɗa labarai ko wajen 'yan jarida a wajen isar da saƙonnin labarai da abubuwan da suke faruwa na al'umma. Wane shiri ake yi ko kuma wace hanya kake gani idan an bi za a iya kawo gyara a kai?
Yawwa, shine hanyar da za a ba kawo gyara shine yawan horarwa din. Kafafen yaɗa labaran suna ƙara yawa.
To ai kamar yadda kai magana, 'yan jaridan ba su da yawa, sai kuma waɗanda suke amfani da kafofin sun fi yawa a ciki.
Eh. Na'am. To abin da zai ya kamata yi su 'yan jarida 'yan kaɗan ɗin, ɗaukar tsari za a yi na wayar da kan al'umma ta kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo, cewa yayin da kake bin kafafen sadarwa na social media, in ka ga labari nau'i kaza, to ba fa labari ba ne. Labari ne wanda na shaci faɗi ne, labari ne za mu iya cewa na teburin mai shayi. Amma idan ka ga labari a kafar yaɗa labarai mai kama kaza, mai tambari kaza, to wannan labari fa 'yan jarida ne masu nemo labari a filin labari suke masu ganin kwakwaf su suka kawo labarin. Wanda kuma haka ne. Yanzu misali a matsayinka na edita, akwai labaran da kai kana gani ka san abu ne. Yanzu akwai labari da na ta gani daga ɗazu zuwa ɗazu da jiya, ana ta faɗa akan shugaban ƙasa yayi kaza, shugaban ƙasa yanzu har yanzu ban yarda da labarin ba, saboda ni har yanzu ban ga kafar yaɗa labarai abin nan ba.
Da jiya haka.
To shi kuma matsalar wannan tsari na labari na ƙarya, ɗan jaridar da ya ƙware wata ran bai sani ba sai ga ya afka ciki. Sai ka ga su ɗin wanda suka inda labarin ya fito sai su nemi su ƙaryata. Yanzu akwai wani abu da ya tashi a wannan satin, aka canja fasalin naira da dala a Najeriya, wato yadda darajar ta take. Sai wata babbar jarida a ƙasar nan ta yi labarin, sai babban bankin Najeriya ya fito ya ƙaryata ta. To shi kuma babban bankin Najeriya na bibiye shi, ya sha yin wannan abu. Sai a fito da labari irin wannan sai ya fito ya ƙaryata. To inda gidan jarida ya burge ni, sai ya fito da bayanai ya ce yana nan akan bakansa, wannan labarin haka ne. To kaga idan shi babban bankin Najeriya zai taka tsantsan wajen fitar da labari irin wannan, ko kuma ya aiwatar da wani abu irin wannan, ya zo kuma ya ƙaryata ku, to kaga ai yana zuba muku da ƙimar aikin. Saboda shi fake news ɗin nan babban masifa ne. Allah na tuba, ba za ka haɗa neman labari da hadisi ba. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu hadisi wanda aka samu mai hadisi wanda ya kawo hadisin da wata matsala, ai ana ganin hadisin ba daidai ba ne. To haka kai ma a matsayin ka na ɗan jarida bai kamata a ce a yadda abu yake ba, in dai ba kuskure ajizanci na ɗan adam ba, an same ka da labarin ƙarya. Wani lokacin ko an ma shari'a an ce labarin ƙarya ne, to lokaci alƙali ne. Lokaci yana dawowa ya zo ya bayyana cewa wannan labarin gaskiya ne.
Ai ita dama gaskiya aka ce.
Gaskiya ne.
Ko bai kaka ja maka ka biya.
Akwai wani ƙwararren Yawwa, akwai wani ɗan ƙwararren ɗan jarida ya taɓa ban labari, gaba yake da mu sosai, muka haɗu da shi sai yake gaya min ai abin da na taɓa yi ya faru a gidan gwamnati. Ya ce ai ba abu ne sabo ba, sai ce wannan abin an saba. Ya ce a zamanin wata gwamnati a garin nan akwai ɗan jaridar da ya yi labari makamancin na irin wannan.
Kusan fa labarin fa ba wai aibu ba ne.
Eh.
Sai da aka sa shi ya koma ya karyata kansa.
Da kansa kuma.
Eh, saboda a lokacin ita kafa yaɗa labaran ta gwamnati ce ita kaɗai ce a jihar, ba yadda za ka yi.
Mm. Mm. Mm.
Da ya karyata kansa, in ba haka ba sai su kore shi daga aiki. To akwai irin wannan barazanar iri-iri. Akwai wanda an kore su daga aikin amma sun dawo rayuwa tana wani. To dan jarida kusan yana cikin kalubalen da ba ƙarami ba. Wani bayan an kore shi daga aikin kuma a zo abu wani kuma a zo kamar da ka faɗa a zo a saka masa abin da babu shi kenan ba. Yanzu akwai wani babban mai jaridar yanar gizo a ƙasar nan, sanda yana ma'aikatar nan ta kuɗi ta Najeriya.
Mm. Mm.
Kaga jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar, amma ya yi ga abin da ya gani ya rubutu a kai, wanda su ma 'yan jaridan ne, amma sai da ministan kuɗi ta lokacin ta yi sanadin korarsa daga aiki, ya je shiga kotu sai da ya kwato haƙƙinsa, ya dawo kuma yanzu ya mafi da ya kafa jaridarsa ta yanar gizo.
Mm.
Labarin ta ni ina ɗauka, kai kana ɗauka, babu tana ga cikin babbar jarida wacce yanzu a Najeriya ake ji ita wajen fito da labari, musamman labari da ya shafi tsaro.
Mm.
To irin wannan abubuwan sai ana yi. Sannan kuma akwai wani abu babban 'yan jarida ya kamata su sani, kafafen yaɗa labarai su riƙa gaya musu su riƙa yawan karatu da bincike.
Na'am. Mm. Mm.
Gaskiya ba aiki ne wanda kawai kana zaune ba, a'a, ai dama tunda abu ne da kake tattara bayanai, bai kamata a kulle ka wajen sanin bayanan ba.
Mm. Mm.
Aƙalla a rana ko ba karanta duk jaridun Najeriya ba, manya-manyan nan ka ɗauko su ka duba yau me yake faruwa ne. Saboda menene? Akwai mutanen da fa idan labari ba su ji kai ka bayar ba, ba za fa su yadda ba.
Ba za su gamsu ba.
Yanzu akwai wani lokaci a shekarar 2013, lokacin tsohon gwamnan jihar Kano yana muƙaddashin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, sai muka je ofishinsa lokacin ina aiki a ofishin a kuma kai labari.
Mm. Mm.
To lokacin kafafen sadarwar nan ba su yi ƙarfi ba, sai ya zo ya ce mu shigo ofishinsa zai mana jawabi, mu ba mu san ma jawabin da za a yi ba, ashe za a soke a caɓa ne.
Na'am. Mm. Mm.
Ya yi bayanin a matsayinsa na muƙaddashin gwamna, lokacin Gwamna Kwankwaso ne gwamna. Ina fitowa sai na rubuta cewa gwamnatin jihar Kano ta hana goyo a babur, zai fara aiki daga ranar 25 ga watan Januwarin shekarar 2013. Wanda suka san aiki na sai suka riƙa yaɗawa a gari.
Mm.
Sai na ga waya, sai na ce wannan labarin gaskiya ne, yanzu ma zan tafi ofis ɗina, ofis inda nake aiki, zan rubuta labarin, za ku ji ma ku saurari labaran ƙarfe 4.
Mm.
To irin wannan ya kamata mutane su riƙa bibiya suna yi. To a riƙa yi a bibiwa na a bibiwa ne, wannan ka san aikinsa ne, labarinsa tabbas ne, babu alamu. Kuma daga cikin matakan labarai dama ai kowa ya sani, an koya mana a makaranta kuma an sani cewa labarin ya zama yana da wasu shika-shikai masu kama kaza da kaza, akwai gaskiya a ciki, akwai kusanci, akwai abubuwa da dama ya tabbatar.
Mm. Mm.
Sannan kuma shi labarin daga ina ya fito.
Mm.
To duk ba wasu ba sa yi, kawai dai su saki labarin kawai fir haka. To daga ina ya fito? Ai sai ka haɗa labari. Ai dama labari ba ra'ayi ba ne.
Mm.
Mutane suna ɗauka wai kai ra'ayinka ne, a'a, ya fito ne daga bakin wani, wani ne ya ce, ba kai ka faɗa ba.
Mm.
To irin wannan abubuwan. Sannan kuma ya zama kana da abun nan, kana da dalili, za ka iya kare ganka a gaban Allah.
Mm.
Sannan kuma al'umma ma za su maka alƙalanci.
Na'am. Muna godiya. To akwai 'yan jarida masu tasowa a yanzu, da waɗanda suka fara aikin, da ma masu sha'awar aikin.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Wace shawara ya da wace hanya ya kamata a ce sun bi wajen tsallakewa ga waɗancan abubuwa tare da kuma inganta ayyukansu?
Eh. Yawwa, farko dai mutum ya wanke zuciyarsa in zai shiga aikin. Kada ka zo za ka fara aikin wai kawai dan abin nan. Yes, ɗan adam, kowane ɗan adam yana son shuhura, wannan ba ƙarya ba ce.
Mm.
To ko da kana son shuhura ɗin, to idan ka zo aikin, ka zo ka yi aikin ne dan kana son ka yi aikin, ba wani ne ya tilasta maka ba.
Mm.
Ka shigo shi, ka zo aikin ya zama shine a gaba. To ko menene ya biyo baya, wallahi in ka saka aikin a gaba kai, duk abin da kake nema, kuɗi ko wasu abubuwa, duk abu ne na Allah.
Ko menene ya biyo baya? Mm.
Baka ma zo kai aikin jarida ba za ka iya samun kuɗi. To amma ka saka Allah a gaba, ka zama kana yi ne tsakani da Allah dan ka taimaki al'umma, ka kawo canji.
Mm.
Ba wai dan ganin idonka ba. Na gaya ma wannan abubuwan da kake kana shiga ƙauyuka, akwai lokaci da mutane duk sanda suka ga irin bidiyon nan, ka je ka shiga cikin al'ummar karkara, ka bulluƙo rashin ruwan da suke da shi ɗin nan, sai ga mutane suna ta mana waya cewa da Allah waye mai wannan, a tura mana lambarsa.
Mm.
Mun san wasu suna tuntuɓar ka, wasu ma suna zuwa ma su je su haƙa burtsatse.
Mm. Mm.
To yanzu da Allah me yafi wannan? Ka kawo canji.
Mm.
To ana son dama ɗan jarida ya kawo canji a aikin da yake yi, game da saƙon nan da ya bayar, sai ya ga canjin ya zo.
Muna godiya.
Mm.
Muna godiya sosai. Abbas Yushau Yusuf kenan. Mawallafi na jaridar yanar gizo wato Nigerian Tracker, tsohon ma'aikacin kafafen yaɗa labarai na gidajen rediyo a nan Kano.
Mm.
Ba za a ce tsoho ba dai a aikin jarida, ba tsoho.
A ina, ai ina, ai har yanzu mu yara ne.
Ba za a ce ba a tsufa a aikin jarida ko shekara nawa dai haka aka ce ba a tsufa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ɗan jarida ne da ake ci gaba da gwagwarmaya har wani lokaci.
A to ga wani tsohon gwamna da ya ce wai zai koma aikin jarida in ya gama.
To kaga. To muna godiya sosai. A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, madadin shi Abubakar da wanda ya ɗau na'ura da waye, an mana godiya, Allah saka da alheri. Ita kuma wannan jarida da take bulluko abubuwa, wannan gidan talabijin na Matashiya da jarida gaba ɗaya, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa ta ba haka, Allah ya sa ta mu tura wakili har fadar shugaban Amurka.
Amin. To muna godiya sosai.
Yawa.
Abbas Yushau Yusuf kenan, mawallafin jaridar Nigerian Tracker da kuma Tracker Hausa. Muna godiya sosai. Nan gaba ba mamaki mu ƙara gayyato ka.
To Allah saka da alheri.
A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Umar Nuhu Ahmad, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin wani sabon shirin na 'Yar Cikin Gida. Assalamu.